Jama'a masu kallon mu, yau fa akwai zafafan bidiyo a ƙarshen wannan bidiyon namu na yau. Yau sojojin ƙasar Mali tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasashen Rasha sun yi ɓarin wuta a ƙasar Mali. Kamar yadda kuke gani nan, 'yan ta'adda ne suka gudu lokacin da suka ga jiragai sun zo suna lugudan wuta a faɗin wani yanki inda 'yan ta'adda suke. Amma za mu sa muku cikakken wannan bidiyon a ƙarshen wannan bidiyo. Akwai bidiyoyi da dama yadda aka ba 'yan ta'adda wuta a yau, ranar yau 29 ga wannan wata na Afrilu. Kamar yadda kuke gani dai nan dai, 'yan ta'addan ne ke guduwa bayan ganin yadda dakarun sojojin ƙasar Mali suka shirya a wannan rana. Wannan bidiyo zai ba ku mamaki, kuma akwai bidiyoyi yadda aka yi ɓarin wuta da kuma isowar sojojin ƙasashen AES a wannan yanki. Amma sai mun yi cikakken bayani akan harin da dakarun sojojin ƙasar Mali suka kai a faɗin ƙasar ta sama da ta ƙasa yau. Kai jama'a, yau fa na ce muku a ƙarshen wannan bidiyo akwai bidiyoyi masu matuƙar muhimmanci wanda kowa ya kamata ya tsaya ya kalle shi. Ku kalli wannan matashin, ina fatan kun gane shi. Wani matashi ne wanda ya fito ya yi magana a lokacin da aka kai hari ƙasar Mali, inda ya ce saura ƙasar Nijar. Yanzu yanzu shi ma ya saki wani bidiyo kamar yadda kuke gani, gashi nan yana magana a cikin bidiyon. Zan sa muku bidiyon a ƙarshen wannan bidiyon. Ku tsaya ku kalli bidiyoyin yau domin suna da matuƙar muhimmanci sosai. In dai kai mabiyin ƙasashen AES ne kuma mai son ci gaban ƙasashen AES ne, mai son a kawo ƙarshen yaƙi a cikin ƙasashen AES, a kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Mu shiga cikin labarin gadan-gadan. Assalamu alaikum masu kallon tashar mu ta Nijar Labari TV. A yau mun kawo muku wani muhimmin labari daga ƙasar Mali. Wasu rahotanni na bayyana cewa sojojin ƙasar Mali sun kai wani farmaki mai ƙarfi ta sama da ta ƙasa, inda suka yi amfani da wasu jiragai na zamani wanda aka fi sani da Su-24. Wannan farmaki a yau dai sun kai shi ne a yankin Gao da ke ƙasar Mali. Wasu rahotanni na bayyana cewa wannan farmaki da aka kai a wannan rana an samu gagarumar nasara, kamar yadda kuke gani a cikin wannan fotuna. Wa'innan kaɗan daga motocin 'yan ta'adda da babura da wasu manya-manyan makamai da aka yi nasarar tarwatsawa akan wannan hari da aka kai. Wannan hari an kai shi ne tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar Rasha, inda suka yi amfani da jiragai irin na zamani domin kai wannan zazzafan farmaki a yau ranar 29 ga watan Afrilu na shekarar 2026. Bayan wa'innan hare-haren da aka kai da jiragai, rahotanni sun tabbatar da cewa sojojin ƙasar Mali tare da sojojin ƙasar Rasha sun bi ta ƙasa domin bincike da tsabtace yankin domin tabbatar da cewa babu sauran wasu 'yan ta'adda a wannan yankin. Irin wa'innan hare-haren dama an saba yin su a duk lokacin da aka kai hari da manya-manyan jiragai. Wasu sojojin za su bi ta ƙasa, 'yan ta'addan da ba su ida mutuwa ba, sojojin za su kama wasu daga ciki kuma su ida kashe waɗanda ba su mutu ba. Hakan dai ta faru a wannan rana. Yanzu haka rahotanni na yawo a kafafen yaɗa manya-manyan labarai na ƙasar Mali, inda suka tabbatar da wannan kyakkyawan labari a faɗin ƙasar. Al'umma da dama suna nuna farin cikinsu dangane da wannan zazzafan hari wanda 'yan sojojin ƙasar Mali suka kai tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar Rasha. Mutane da dama na ganin cewa irin wannan haɗin gwiwa tsakanin Mali da ƙasar Rasha yana ƙara ƙarfin yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Bayan wannan zazzafan farmaki da sojojin ƙasar Mali suka kai, bayan kuma tabbatar da cewa lallai an yi nasarar tarwatsa 'yan ta'adda da sansanoninsu da kuma manya-manyan kayayyakinsu wanda suke gudanar da ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar ta Mali. A ƙarshe, hukumomin ƙasar Mali sun jaddada cewa lallai ƙasar Mali za ta yi nasara a kan yaƙi da 'yan ta'adda da take fama yi iya shekarun da suka gabata. Yanzu fa za a ce wannan haɗin gwiwa wani sabon haɗin gwiwa ne, kamar yadda kuka gani a ranar jiya, jakadan ƙasar Rasha ya zo ya gana da shugaban ƙasar Mali dangane da harin da aka kai a ranar shekaran jiya. Bayan wannan ganawa ce a yau kuma aka ga wani zazzafan hari ya biyo da baya na haɗin gwiwar hukumomin ƙasar Mali da ƙasar Rasha. A yanzu za a iya cewa 'yan ta'adda na waɗannan yankuna za su riƙa ganin ɓarin wuta ne ta ƙasa da ta sama idan an ba su wuta da jiragai, sannan kuma sauran sojoji za su biyo ta ƙasa kuma su ida abin da jirgi ya fara. Wannan kyakkyawan labari ne.
ga duk wani mai kishin ƙasashen AES da kuma mai kishin ƙasashen na Sahel, wanda yake fatan ganin cewa wata rana ƙasashen Sahel sun kawo ƙarshen 'yan ta'addar da suke addaba wa'innan yankuna da yawan hare-hare. Wa'innan hare-haren an jaddada ta cewa an tabbatar da cewa hare-haren da 'yan ta'adda suke kaiwa a wa'innan yankuna akwai manya-manyan ƙasashe, musamman ƙasar Faransa. Dangane da wannan mummunan al'amari wanda ya faru ranar 25 a ƙasar Mali, akwai wasu bayanai da ke tabbatar da cewa ƙasar Faransa na da hannu dumu-dumu wajen aikata wannan mummunan hari wanda aka aiwatar a ƙasar ta Mali. Wanda wasu bayanai ma sun ce ƙasar Faransa ta ba da umarni a kifar da gwamnatin riƙon ƙwarya ta Assimi Goïta da ke mulki a yanzu haka a ƙasar ta Mali. Kuma ana ci gaba da bincike. Idan har aka tabbatar da wannan al'amari, an ce ƙasar Mali ta ce za ta shigar da ƙasar Faransa ƙara dangane da shiga harkokin da ba su shafe ta ba, musamman shiga harkokin cikin gidan ƙasar Mali.
Cɛ, an bɛna bila satire kan.
تقصف داية كل تقصف. الله أكبر.
تقصف تقصف تقصف.
تقصف ديال غور نويدا.
Gouverneur.
هيك الشطاير هيك gouverneur هاي. صدق لا تصدق.
Gouverneur ودي.
ها ها اتني ال gouverneur هاسي ها.
AES. A ye bidɔn don a da la. Fɛti dɔ bɛ kɔfɛ, o tɛ ka jigin yɛrɛ. Ɔ y'u dɔ ka moto y'e bolo wa? A yɛrɛ n tɛ e tɛ kelen na yɛrɛ kɔfɛ, e tɛ kelen na yɛrɛ kɔfɛla la, jiba kɔfɛla la. E tɛ vɛriti dɔ la jiba kɔfɛla la.
Assalamu alaikum Nigeria, je vous salue bien. Ina gaida ku. Kamar jiya yanda na muku wani bidiyo. Bidiyo guda uku na muku. Naga kaman ba ku yarda da ni. To, yawancin duka jiya na ji da na fidda bidiyo kuna ce mun ni ba Batube ba ne, Bozu ne, kuka ce mun Bozu ne ko ya ne. To, mu ina ji ina fatan ba ku da labari wanga ƙungiyar tamu na MPLG. Yawancin ku duka ba masu sayisa ba ne ko wanda da kuna kallon bidiyo na. Wanda kuka min bidiyo akan bidiyo na. To, ina sallama ku. Ina fata dai kun gane ni, dan daga ba za ku gane ni. Wannan ƙungiyar tamu na MPLG ba na Tubawa kadai ba ne, amma président kinmu Batube ne, amma ba na Tubawa kadai ba ne. Akwai kabila na guda takwas na Niger duka suna tare. Busa son wanga démocratie, busa so wanga hukumin askari wanga, busa so, so suke a fudda shi, a dora shi, a zauna da lahiya kamar yadda da suke zaune. Ina fatan kun gane magana na. To, yau jiya ma na yi bidiyo, yau kuma zan maimaita muku. Nan da gaba insha Allah za ku gane ni. Kamar yadda jiya Mali suka yi inqilab kin nan, Niger ma nashi ya zo ƙarshe. Insha Allah nan da ba daidaiwa ba za mu shigowa, kuma ina fatan gaban nan za ku fahimce ni da magana na. To, waɗanda kuka kalli bidiyo na, duk waɗanda suna goyon bayana, Nigerian wanda bisa son wanga Président kin naku wanga Tchianin nan duka, ina fatan za ku dawo nan. Kuma mu nan da ba daidaiwa ba za mu shigo Niger. Ina ji wanga maƙiyin ƙasan nan duka za ku bar ƙasan mu, za ku. To, ina fatan akwai wanda da suna yi magana nan.